أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan rana na Laraba, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairin da suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na Laraba shine sirrin taron jama'a a wajen kasuwanci. Idan ya kasance kana sana'a amma baka yin ciniki, dan Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin da yardan Allah. In Allah ya so yadda, idan ka haɗa wannan sirrin kana amfani da shi, za ka ga mutane daga ko'ina za su yi ta zuwa siyayya a wajenka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin sirri na samun ciniki sosai a kasuwa. Za ka tara kwastomomi sosai da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samu ganyen gamji, ganyen gamji a dan same shi da ɗan yawa kaɗan. Sannan sai a kara sami ganyen birana, ganyen birana. Amma wannan ganyen ana so ka je ka cire su ne a ranar Juma'a. Na'am, idan aka samu wannan ganyen birana shi ma ya dan yawa kaɗan, sannan sai a samu nonon kurciya, a samu nonon kurciya. Idan aka samu wannan guda ukun nan, sai a shanya su su bushe. Idan aka sanya su suka bushe, sai a dake su. Dakan turare za a yi masu. Idan aka yi masu dakan turare, sannan sai ka yi rubutun, sai ka samu alkalami da tawadda, alkalami da tawadda da allonka, sannan sai ka rubuta ya jami'un nasi, ya jami'un nasi, ya jami'un nasi, kamar yadda kuka ga muka rubuta nan, aka ake rubutawa kafa 313. Idan aka yi wannan rubutun, sai a wanke shi da ruwa kaɗan. Amma da son samu ne, idan ka samu ruwa Zamzam, ka wanke shi da ruwan Zamzam ko ruwan rijiyan da, afuwa, ko ruwan kogin da baya kafewa. Inda baka samu ruwan Zamzam ba, sai ka samu ruwan kogin da baya kafewa, sai ka wanke shi da ruwa kaɗan. Idan ka gama wanke shi, wannan abin da ka ɗake sai ka ɗan yayyafa kai, sai ka cakuɗa da juna. Za a gani ba wai za ka zuba ruwan da yawa ba, sai yasa aka ce a wanke shi da ruwan kaɗan. Idan ka wanke shi da ruwa kaɗan, ka yayyafa a kai, sai ka cakuɗa, ka cakuɗa sosai ya haɗu da juna, sai ka kara shanya shi. Amma wannan shanyan a cikin ɗaki ake shanya shi, ba shanya a rana. Idan ka kara shanya shi a cikin ɗakin, idan ya bushe, sannan sai ka sami wato turaren Bintu Sudan. Idan ka samu turaren Bintu Sudan, sai ka sami wato turaren kamfani da turaren Dandwala. Wannan turarka guda uku nan da shi sai a buɗe su, sai a zuba su a cikin wannan turaren, a cikin wannan hayakin, sai a zuba su da baki ɗaya, sai a cakuɗa su, a cakuɗa. Idan aka cakuɗa shi kenan, turare ya haɗu, sai ka zuba shi a cikin wani leda ko a cikin roba. Idan ka zuba shi a cikin roba ko wani leda, na'am, sai ka dinga yin hayaki da shi da safe kafin ka fita wajen sana'arka. Ka dinga yin hayaki da shi da safe kafin ka fita wajen sana'arka, kuma ka dinga yin hayaki da shi da daddare kafin ka kwanta. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka haɗa wannan sirrin, ka haɗa wannan sirrin kana amfani da shi, In dai a da baka yin ciniki, za ka ga mutane wanda ba sa zuwa wajenka a da, sai ka ga sun fara zuwa, suna zuwa siyayya a gurinka. In Allah ya so ya yarda, wannan sirrin samun kasuwa ne mai rai mai lafiya, mai rai mai lafiya. Da Allah a yi ƙoƙari, in dai kai ɗan kasuwa ne, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin in dai kana harka kasuwanci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka kara tuntuɓar mu a kan WhatsApp number ɗin mu, ko ka tura mana sako a kan comment section. Insha Allah za mu karanta kuma mu baka amsa. Amma kar a tura mana sako a WhatsApp, domin idan ka tura sako a WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma kafin mu tafi, ina waɗanda suke so a bincika masu taurarin su, za ka iya, in dai idan kana so a bincika maka taurarinka ko na 'ya'yanka, wato wani irin sana'a ya dace da su, wani irin hanyoyi ne za su iya bi don su samu nasara a rayuwa. Allah shi kaɗai masani akan komai. In Allah ya so ya yarda, in dai kana da buƙata, abin da ake buƙata daga gare ka shine sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara. Idan ka san wannan abin da muka ambatan nan, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu. Za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tuntuɓe mu a kan WhatsApp number. Ka kira, amma ba wai za ka tura sako ba, kuma ko ka tura mana sako a comment section. Insha Allah za mu yi magana kuma mu baka amsa. Na'am, amma a tabbatar in dai kana da buƙata wannan bincike taurari, sai ka san wannan ranar haifuwarka da wata, ranar da aka haife ka da wata da shekara. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farkon shigowarka wani gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya sa albarka cikin harkokin kasuwancin mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.